عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلم.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa da kariyarsa. Wanda Allah ya shirye shi shine shiryayye, wanda Allah ya ɓatar da shi ba za ka samu mai iya shiryar da shi ba. Salati da ɗaukaka da sallama su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, cikamakin annaba, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayen gidansa da sahabbansa da kuma waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. A wannan shiri namu na kundin tarihi, mun kwana a baya inda muka yi bayanin irin waɗanda aka azabtar da su a addinin Musulunci, kuma suka jure, suka dake, suka cije, suka tsaya tsayin daka har Allah ya yarda da su, ya kama sunansu cikin mutanen kirki, kuma tun a duniya suka karɓi satifiket ɗinsu na shiga aljanna. Wanda a cikinsu muka ce akwai wato Ammar kai da mahaifinsa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya da irin su Bilal da irin su Khabbab bin al-Aratti da sauran mutane da aka azabtar da su a tafarkin Allah. Mun yi bayani cewa Qurayshawa bayan sun ga azaba ba ta magani, kowa aka kama shi, maimakon dukansa da ake yi da azabtar da shi da ake yi da wahaltar da shi da ake yi, wato ainihin maimakon ya ja da baya ko ya bar musuluncin, sai kuma a ga ya ƙara ma dagewa, wato ya ƙara kafewa akan wato ainihin a musuluncinsa. To sai Qurayshawa suka fito da wata dabara. Qurayshawa shine suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tayi, cewa tunda duka bai amfani ba, zagi bai amfani ba, izgili bai amfani ba, ƙarya ba ta yi amfani ba, ba'a ba ta yi amfani ba, duka da ake wa sahabbansa bai amfani ba, wahalar da su da ake ta yi ba su canza ba. To a sake wata dabara mana, a kai tayi. Sai aka wakilto wani mutum mai dabara, aka ce je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa tayi, ko manzo Allah ya karɓi wannan tayi ta hannun wakilinsu da ake kiransa Utubatu bin Rabi'a. Ko suka same suka ce, kaga yaron nan fa al'amarinsa da ƙarfi yake, mu kuma wallahi magoya baya mu karewa suke yi. Ya kamata ka je ka same shi ku tattauna, in kuɗi yake so a tara ma kuɗi, a yi gidauniyar Makka, a tara ma kuɗi ya zama duk Makka ba Alhaji hamshaki kamar sa. In aure yake so mu tara ‘'ya'yanmu ya zaɓi 12, kyakkyawawa zai zaɓa guda 12 wanda yake so. In ko ba shi da lafiya ne ka gaya masa za mu haɗa kuɗi mai tai masa magani sai ya warke. Sannan in kuma ainihin wato shugabanci yake so, wallahi za mu sa shi ya zama sarkin Maka ba hamayya, ba ma sai an kafa fati an yi zaɓe ba, a'a ya ci ba hamayya. Saboda haka ka kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan tayi ko zai ɗau ɗaya a ciki. To su suna ga wannan kamar wani ɗan kusantowa ne dai, maimakon faɗa a zo a yi wani sulhu na kusa mana. To shine aka turo wato ainihin Utubatu bin Rabi'a. Da Utubatu ya zo ya karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bukatun Qurayshawa. Bayan ya gaya Annabi baƙaƙen maganganu, Annabi ya masa shiru, sai Annabi ya karanto masa suratu Fussilat tun daga aya ta 1 har zuwa 13. Sai Walid ya fara tsima, jikinsa ya fara rawa. Ya ce wa Annabi, dan Allah kai shiru, ina haɗa ka da zumunta, kai shiru, ya isa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru. To da ya shiru sai ya tafi gida ya je ta tunani. Qurayshawa sun tura wakili sun ga bai dawo ba. Sai suka ce me ya faru ne ga ainihin wato wakilinmu wanda muka tura Utubatu bin Rabi'a? Sai suka bi shi gida. Abu Jahil ya ce mu muna zato ma ko ka bi shi ne, wataƙila maganganunsa sun ƙayantar da kai ka bi shi. Ya ce ai abin nasa ne, wallahi ni na ji ba waƙa ba ce, ba ƙarya ba ce, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Ya karanto min wasu maganganu ne da ni ban taɓa jin irinsu ba, kuma wannan maganganu ba daga wajen mutum suke ba. Suka ce to ko kai ma ka karkata ne? Ce ban karkata ba, amma dai gaskiya kamata mu yi tunani akan mutumin nan, abin da yake faɗa ɗin nan fa gaskiya akwai ƙanshin gaskiya. Ja ya karkata, ya karkata. Da jin haka ya ce a'a ba karkata ne ba, ni ma ban karkata ba, ku ƙyale ni. Aka ƙyale shi. To sai aka sake yo tawaga ta biyu, aka ce to tunda bai yadda a bashi kuɗi ba, bai yadda a bashi mulki ba, bai yadda in bashi da lafiya a nema masa magani ba, bai yadda a bashi zaɓi ya kaɗi ɗebi ‘ya'ya mata yadda yake so ba, to yanzu a zo a yi wani haɗin kai mana da zai kawo zaman lafiya. Shine tunda ya ce Allahnsa ɗaya ne, mu muna da 360, to a zo a daina rigima, yau a bauta wa namu, gobe a bauta wa nasa. Kun ga an zauna lafiya kenan. Yau a bauta wa Allah, Gobe kuma a haɗu a yi gunki. Kun ga an zauna gari ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya, makoma ɗaya. Sai suka turo wakili ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, yi wa Annabi bayani. Da Annabi ya ji, sai ya ba su amsa da qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'bud, har zuwa ƙarshe. Suka ji wannan jawabi dai cewa lalle ba maganan sassautawa a maganan musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai sassauta ba. To ana cikin wannan hali sai wato Ubayy bin Khalaf ya zuga wani abokinsa Utubatu bin Abi Mu'ayth, ya ce masa, na ji an ce ka shirya da Annabi sallallahu alaihi wasallama har ka yi walima ya je gidanka, haka ne ko ba haka ba ne? Dan ni bana gari aka ya ce haka ne. Ya ce to wallahi mun ɓata da kai, ba ni ba kai har abada. In kana son mu shirya sai ka je ka tsatta yau a fuskar Annabi. Shi wato Ubay bin Khalaf ya gaya wa Uqbatu bin Abi Mu'ayth, ya tsaya ya tunani, ya ce kawai abin da za ka yi kenan mu shirya. Ya ce yanzu ba hanyar shiryawa. Ya ce wallahi sai ka yi wannan za mu shirya. To shine sai ya tafi. Da ya je ya ɗauko ainihin yau zai tofa a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da wata ruwaya ta nuna yana tsatta yau ɗin sai yau ɗin ya dawo fuskarsa. Wata ruwayan kuma aka ce hatta yau ɗin ya taɓa rigar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa mummunan addu'a, ya ce kuma ni zan kashe ka. Shine Allah ya saukar da aya ya ce yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasul sabila ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila. An ce wani aya ta sauka ne akan Ubay bin Khalaf, wanda ainihin wato ya ziga Uqbatu bin Abi Mu'ayth akan ya je ya ci zarafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗauka wa Annabi fansa. Shi wannan mutumin yayi mummunan mutuwa, wato kamar yadda malaman tarihi suka yi bayani cewa za a fita yaƙin Badar, sai aka ce ya fito, ya ce a'a, kun ji fa ya ce zai kashe ni. Aka ce za mu baka taguwa mai tsananin gudu wacce in mun yi nasara kaga za mu kashe shi a gabanka, in ba mu yi nasara ba za ka hau taguwa mai tsananin gudu za ta da kai maka. Ya yadda da shawararsu ya fita Badar. To cikin waɗanda aka kama a Badar har da shi a ciki. Annabi yana ganin sa ya ce dama na gaya maka yadda kai ƙoƙarin ka ci mutunci na, Allah zai danka ka a hannuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa sahabbai suka kashe shi. To wannan shine ƙarshen shi wato Uqbatu bin Abi Mu'ayth. To sai Ubayyu ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da rududdigaggen kashi, ya ɗaga a gaban Annabi ya ce, yanzu kai kana cewa Allah zai tashi mutum in ya mutu, yanzu wannan kashin yana ɓarje kashin garin na zubewa. Yace wa zai raya wannan kashin bayan ya mutu? Yana dariya. Sai Allah ya ce wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. To haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan misali. To sai kafirai suka nemi a yi tarayya ta biyu, shine wato ainihin a haɗa kai a zauna lafiya. Duk wanda zai shiga musulunci a ƙyale shi, wanda zai ridda a ƙyale shi. Hikimarsu da wannan, wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sassauta. Suka ce a cire wasu ayoyi a cikin Alkur'ani wanda suke zagin mu, ko ka zo da wani ayoyin daban, ko kuma in za mu musulunta amma da sharaɗi in mun zo za ka ware mana ranar mu daban. Waɗannan ƙazaman kuma suka nuna sahabbai, suka ce su kuma ka ware musu ranar su daban. Mu abin da yasa ba za mu musulunta ba, ya za a ce da babba da yaro duk ɗaya ne a musulunci, da sarki da gwamna da shugaban ƙasa da talaka, a ce duk layi ɗaya za mu shiga in za a yi sallah, ba a ware kujerar shugabanni a musulunci, ba a ware sawun sallah na shugabanni a musulunci, kowa ya samu guri zama yake yi, kuma duk sau ɗaya ake, kuma duk raka'a ɗaya ake yi. Suka ce wannan haɗin kan kowa ya zama ɗaya shine ba mu yarda da shi ba. Annabi ya ce to me kuke so a yi? Suka ce za mu musulunta amma da sharaɗi za ka ware mana ranar mu daban, lokacin mu daban, in mun zo sai waɗannan almajiran su tashi, in kuma sun zo mu ko mun gama sai mu tashi. To shine Allah ya saukar da aya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kada ya kuskura ma ya saurare su akan wannan magana tasu, shirme ne. Allah ta'ala ba zai yadda a ware wata rana a ce yau shine ranar musuluncin da kowa zai zo, kuma a ware gobe a ce ainihin na wasu mutane ne daban ba, waɗanda kuma ba ainihin wato musulmi irin waɗannan ba.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، أتراهم.
To ana cikin wannan hali ne sai Allah ta'ala wato ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya umarci sahabbai da su yi hijira su tafi Habasha, domin abu ya fara tsanani, an hana su yin musulunci kamar yadda suke buƙata. Da haka sai Allah ta'ala ya wahayi ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama cewa su yi hijira su tafi ƙasar Habasha. To a lokacin musulmi Wanda suka hijira suka tafi Habasha sun kai sama da 80. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, na ji labarin wani sarki baya bari a zalunci kowa a gurinsa. Mutumin kirki ne, yana barin mutane su yi addinin su yadda suke buƙata a ƙasarsa, amma Kirista ne. Ku tafi can ku je ku yi zaman ku har sai Allah ta'ala ya wato ɗaukaka musulunci ya daɗa yin ƙarfi sai ku dawo. Da haka sahabbai suka fita suka ainihin wato doshi ƙasar Habasha, wato suka isa ƙasar Habasha. To suna isa ƙasar Habasha sai su kafiran Makka suka ji labari cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi hijira sun tafi ƙasar Habasha. Sai suka ce to yanzu ya za a yi? Sai aka ce a tura mutum biyu su je su kai wa sarkin Habasha cin hanci da niyan ya kore su. Suka tura Amr bin al-As da kuma Umaratu bin al-Walid. Suka ce su je su kai wa sarkin Habasha cin hanci ya kori sahabbai. To suka tafi wajen sarkin Habasha suka yi sallama suka ce, ya kai wannan sarki mai adalci, ‘yan uwanmu ne suka gudo, su ba Kiristoci ba ne, su ba Yahuda ba ne, ko ba addinin ka suke ba, ba namu suke ba. Wani sabon addini suka shiga suka rabu da iyayensu da ‘yan uwansu. To shine aka turo mu da kyauta mu kawo maka, dama haka ake cewa kyauta ko ɗan abin gaisuwan ofis, mu kawo maka sannan ko mu gaya maka cewa a kore su. To da har ya yadda zai kore sai ya ce gaskiya ba zan kore su ba sai na kirawo su tukunna na ji daga bakin su. Sarkin Habasha yasa aka kirawo sahabbai da za a tafi sai Ja'far ya ce to in an je ni ne zan yi magana, kar ku yi magana, ku ƙyale ni zan magana. Ana zuwa sarkin Habasha ya tambaye su ku suwaye, suka ce mu musulmi ne. Meye musulunci? Suka bashi labari mu da can bautar gunki muke, muna binne ƴaƴanmu da rai, muna shan giya, muna ta'addanci, muna faɗa. Allah ya kawo haske ya fitar da mu. Annabi mu ya zo ya gaya mana mu sada zumunta, mu bauta Allah shi kaɗai, mu daina shan giya, mu daina kashe ƴaƴanmu mata da rai, mu nemi ilimi, mu gaskiya, mu amana, mu zumunci, mu kaza, mu kaza. Muka watsar da waɗancan abubuwa muka dawo kan musulunci. To wannan shine mu. Sai ya ce sai Amr bin al-As ya ce suna faɗan mummunan magana kan Annabi Isa, ka tambaye su. Sai sarki Habasha ya ce me kuke faɗa game da Annabi Isa? Suka ce bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi kamar yadda ya halicci Annabi Adam. Suka yi bayani suka karanto masa suratu Maryam har sai da ya hawaye. Sai tashi ya ɗauko tsinke ya ce wallahi ba ku ƙara gwargwadon wannan tsinken akan abin da na shina ba game da Annabi Isa. Gwargwadon wannan tsinken ba ku ƙara ba. Da haka ku je cikin ƙasata ku zauna, ku yi musuluncin ku, duk wanda ya taɓa ku ya taɓa sarki, ku bakin sarki ne. Yace ku kuma Qurayshawa wannan wato kayan naku ku ɗauki abin ku tafi, bana so. Ku je ku gaya musu waɗannan baƙi na ne kuma za su zauna a cikin ƙasata. Kuma ya ce wallahi ni daga ji na san wannan shine annabin Allah na ƙarshe wanda Allah zai aiko. In banda ni ne sarki a wannan garin, da na tafi Makka na je na zama yaransa, zan dinga riƙe masa takalmi, ina riƙe masa buta in zai alwala. Haka sarkin Habasha ya ba wa musulmi ɗaurin gindi, ya ce shi ko ba zai karɓi cin hanci ba, domin wannan mulkin da Allah ya bashi, ya bashi shine ta hanyar da wato take ta adalci. Domin kamar yadda ya tabbata a cikin wato asiratun nabawiyya as-sahiha ta na Sheikh Albani cewa asali shi sarkin Habasha, Habasha ɗin sunan sarautar ne. Shi baban wannan sarkin na Habasha na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, babansa shi kaɗai ya haifa. To yana da shaƙiƙi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, shi kuma yana da ‘'ya'ya 12. Lokacin baban sarkin Habashan shine sarki a ƙasar Habasha. To sai mutanen Habasha suka ce kun ga wannan sarkin ɗansa ɗaya, ta yayiwa idan ya mutu ɗansa ɗayan nan ya mutu sarauta ta ƙare, da haka mu taru mu kashe shi mu ɗora ɗan uwansa a kan sarautar, tunda shi yana da ‘'ya'ya 12. Sai suka taru suka kashe baban sarkin Habasha, sarkin Habasha kenan mai bin sarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura masa sahabbai. Suka kashe shi, suka ainihin ɗora ɗan uwansa akai wanda yake da ‘'ya'ya 12. Bayan sun ɗora ɗan uwan nasa akan mulki, shi kuma sai ya jawo wannan ɗan ɗan uwan nan nasa ya zame masa kusa da shi, kuma duk sai ya fi ‘ya'yan nasa guda 12 kirki. To sai mutanen Habasha suka ce, kaga mun kashe wa yaron nan uba mun ɗora ka a sarauta, kuma yanzu gashi ka jawo shi a jiki, kusan ma watakila shi yake nuna alaman zai gaje ka ba ‘ya'yanka ba. To tunda ya san mu muka kashe masa uba, idan ya hau sarauta ta iya ya ce a kawo masa manyan gari ya kashe su, da haka ba mu yadda ba, ko ka kashe shi ko ka kore shi. Sai ce a'a, ya za ku kashe masa uba, ɗora ni a sarauta, sannan ni kuma yanzu ku ce in kashe shi? Yace gaskiya ba zan yi haka ba. Suka ce to ka ɗau dai wani mataki. Yace na yadda dai zan kore shi ɗin. Da haka aka yanke shawara akan ainihin wato a kori shi wannan sarkin Habasha na wannan zamanin bayan an kashe masa uba. To shine wannan ɗan suka je suka kore shi ma suka siyar da shi a wajen wani mutum. Bayan sun siyar da shi, mutumin ya ɗaura masa mari ya sa shi a jirgin ruwa ya tafi da shi. Bayan ya tafi da shi sai suka dawo, sai suka tara shi wannan sarkin nasu kuma wanda shine shaƙiƙin Baban sarkin Habashan da suka kashe, sai suka same shi ya mutu. Suka zo wajen ‘'ya'yansa suka tarar da su duk suna shan giya suna ta tambele. Sai suka ce, kun ga mun yi sakaci, wancan ɗin fa da muka kora, ta aiwa shine sarkin, da haka mu je mu dawo da shi. Da haka suka je suka samu wannan mutumin da suka siyan masa da shi, suka ce ba mu ɗan da muka siyan ma. Suka karɓe shi daga hannunsa, suka zo suka yi biki suka ɗora shi akan sarauta. Bayan sun ɗora shi akan sarauta, sai shi wannan mutumin da aka siyan mar da shi sai ya zo ya kawo ƙara wajen sarki, ya ce, ya kai wannan sarki, na zo ne da tambaya, ni ne na sai bawa, aka ƙwace bawan daga hannuna ko ba a bani kuɗin ba. Sai ya ce, eh lalle kana da gaskiya, ko a baka bawanka ko a baka kuɗinka, kuma ni ne bawan. Haka in ba za su baka kuɗinka ba, to yanzu zan zo ka samu mari ka je ka siyar da ni. Sai mutanen garin suka haɗa kuɗi suka sallami wannan ainihin wato mutum, suka ainihin wato bar sarkinsu. To wannan shine sarkin Habasha, shi yasa ya ce ba zai karɓi cin hanci ba daga hannun Qurayshawa. Wannan kissa Ibn Kasir ya kawo ta, Sheikh Albani ya kawo isnadin ta a cikin Sahihu Siratin Nabawiyya, kuma ya ce isnadin sa sahihi ne. Da haka sarkin Habasha mutumin kirki ne, ya karɓi sahabbai hannu biyu kuma ya mutunta su, ya mayawa da Qurayshawa cin hancin su, suka ci gaba da zama a gurinsa har ya zuwa wani shekaru. To ana tsaka suna zaune tare da shi ne sai wani sarki ya zo daga maƙotansa, ya zo zai ruguje mulkin sarkin Habasha ya ƙwace sarautar. Sai sahabbai suka haɗa kayansu a jirgin ruwa, suka zo suka shiga bakin jirgin ruwan suka tsaya. Suka ce idan shi sarkin ne ya kira su ya ce musu, ga yaƙi ya zo, ku tattara kayanku da iyalanku ku je ku shiga jirgin ruwa ku zauna. Idan na ci nasara ku dawo ku ci gaba da zama a ƙasar nan. In ku ba ni na ci nasara ba, wannan sarkin da ya ci nasara, to ta iya yiwa ya hana ku zama. Don haka iya abin da zan yi muku kenan, zan kula da ku kuma zan ba ku kariya mutuƙar ina da mulki. Don haka sahabbai suka je suka yi ta addu'a, suka kwana suna sallah, Allah ya ba sarkin Habasha nasara akan wancan sarki da in ya ci nasara shi zai kore su. Kun ga a duk wannan maganar da muke, lokacin sarkin Habashan nan ba a bayyanar da ya musulunta ba, amma saboda ya fi sauƙi, wato ko mutum ba musulmi ba ne, in dai yana da sauƙi, yana da amana, yana da tausayi, yana da rahama, to ya fi kowa ma azzalimi, domin Allah baya son zalunci hatta daga musulmi. Kuma malamai sun ce Allah yana iya barin kafiri ya mulki da adalci, ya hana musulmi azzalimi ya mulki, don Allah baya son zalunci, ko ma waye zai yi shi. To kun ga sarkin Habasha a nan lokacin ba musulmi ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amince masa, ya bashi ajiyar sahabbai kusan 80 da wani abu, kuma suka zauna lafiya. A ƙarshe sarkin Habashan shi ma ya musulunta, kuma suka yi masa bikinsu na gargajiya na al'adarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Madina ya ce wa sahabbai su fito su yi masa salatul ga'ib. Suka fito suka yi masa salatul ga'ib. To lokacin da ake wannan yaƙi, sahabbai suna ta addu'a Allah ya ba sarkin Habasha nasara. A ƙarshe sarkin Habasha Allah ya bashi nasara, ya kori wancan sarki. Sahabbai suka yi ta murna, suka dawo cikin ƙasarsa suka zauna, wanda har izuwa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira ya koma Madina da shekara 7, sannan sahabbai suka taso daga Habasha. Ja'far yana tare da su, an dawo daga yaƙin Khaibara. Kun ga kusan sun yi shekara kusan 20 kenan a Habasha. A nan ne ma sarki wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri ɗaya daga cikin matansa, Ummu Habiba ‘yar Abu Sufyan, wanda lokacin da mijinta sun yi hijira, wata ruwayan an ce mutuwaye, wata ruwa aka ce riddaye. To amma ruwayan cewa rasuwa din ya ita tafi irin jaye, domin wani malami har yayi littafi akai cewa Abdullahi bin Jahash ba riddaye ba, rasuwa ye. To matarsa Ummu Habiba ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika sarkin Habasha cewa ya ɗaura musu aure da ita. Aka ɗaura auren lokacin Abu Sufyan yana sarkin Makka amma bai musulunta ba. Ya ji labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri yarsa, kuma ya murna ya ce to ai ya san dai duk da yake ba addinin sa yake ba, amma dai ya san mutumin kirki ne, mai amana, mai mutunci, mai zumunci da sauransu. To lokacin ne ma da ya kawo hijira Madina, bayan sun zo Madina ya biyo yarsa ya kawo mata ziyara. Yana zuwa ya ga wani buzu haka zai zauna a kai. Ya haka zai zauna, sai ta zara buzun ta ce zauna a ƙasa. Sai ce, wai ni na fi buzun daraja ko buzun da ya fi ni daraja? Ta ce buzun ya fi ka daraja, domin buzun Annabi ne da yake zama a kai. Kai ko ga ka baka musulunta ba, so da kan ka zauna akan buzun Annabi sai mun wanke, za ka zauna a nan ƙasa. Ga matsayinka na mahaifina dole in tare kan zaunar da kai, amma kuma Annabi ya fi ka daraja. Wato kun ga yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suke fifita manzo Allah akan iyayensu. Abu Sufyan ya ce eh lalle ni ko ina ma yanzu zama zan yi, na san harkar addinin nan naku kun yi zafi. Ya samu guri ya zauna, suka gaisa gaisuwa ta tsakanin uba da yarsa, suka gama, ya sallama da ita ya tafi.
أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني.
أتراهم قد خدروا.
Wannan shine wato zaman sahabbai a Habasha karo na farko da kuma irin wato nasarori da suka samu. To a lokacin wannan hijira nasu ne abubuwa guda biyu suka faru. Na ɗaya shine musulunta Sayyidina Umar. Lokacin Sayyidina Umar akwai wata take cewa mun zo za mu yi hijira ni da mijina, sai muka biyo ta gidan Sayyidina Umar, ya ce ina za ku ne? Nace kun matsa mana, kun hana mu addini, shi yasa za mu gudu wata ƙasa mu je mu addini. Tace sai na ga Umar zuciyarsa ta yi sanyi, ya ce to Allah ya kiyaye hanya. Tace tun daga nan na san cewa Sayyidina Umar watakila zai musulunta. Har take gaya mijinta yake cewa anya kuwa su ne fa masu zafin nan, su suka fi kowa zafi, su suka fi kowa matsa mana. Yace ai ba komai. To bayan sun tafi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga yin addu'a, ya ce ya Allah ka ƙarfafa addinin musulunci daga ɗaya daga cikin mutum biyu. Allahumma izzal Islama bi ahabbi hazainir rajulaini ilaika, Amr bin Umar bin Khattab ko Amr bin Hisham, wato Abu Jahil. Yace mutane biyu sun matsa mana, Allah ka shirye ɗaya daga cikin su ya shiga addinin musulunci. To sai Allah ya kimsa musuluncin a zuciyar Sayyidina Umar. Wasu sun kawo kissar ƴar uwarsa wato Fatimatu binti Khattab da zuwa gidanta da ya da Qur'ani da ya nemi ya karɓa ta hana shi, da kuma yadda aka yi dai wannan kissa an kawo ta, amma ba wannan janibin malamai suka fi ingantawa ba. Sun fi inganta cewa musuluncinsa ya zo ne a lokacin da Allah ya sa masa shiriya, sai ya zo ya samu wani yake cewa zan musulunta, amma ina so ku gaya min wani mutum ne ya fi kowa gulma, duk garin nan wa ya fi kowa gulma? Aka ce masa wanda ya fi kowa gulma a garin nan sunansa Jamilu, ana kiransa Jamilu bin Ma'amar, shi ya fi kowa aljumahi, shi ya fi kowa gulma. Sai ya je ya same shi ya ce an ce in ana son labari ya gama gari, in an same ka an gaya ma shi kenan. Ya ce eh. Ya ce to ka gaya duniya Umar ya musulunta. Nan da nan mutumin na ya bazama da gudu, ya je ya samu Qurayshawa ya ce musu ai Umar ya musulunta, Umar ya musulunta, aka ta yaɗawa. Shine ainihin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ba mu samu damar yin musulunci a waje ba sai ranar da Sayyidina Umar ya musulunta. Yace duk mai yin sallah ɓoye ya fito ya sallarsa a fili, kuma yau za mu je Ka'aba mu je mu yi sallah. Aka fita aka je aka yi sallah. Da aka ya ce musulunta Umar rahama ce a gare mu, ɗaukaka ce a gare mu. Ranar da za a yi hijira, kowa yana yin hijira, Umar ya ce ni zan yi hijira ta ne a fili jama'a, kun san ni dama. Duk wanda yake son matarsa ta zama wato ainihin bazawara, ‘ya'yansa su zama marayu, iyayen uwarsa ta yi wabi, to ya bi bayana. Ya ɗauki ɗansa Abdullahi bin Umar ya sa a bayan raƙumi, har ya ɓace ba wanda ya bi bayansa. To sai dai na Umar dama haka ya ga wasu mutane masu zafi ne a lokacin da ba su fahimci gaskiya ba. To in suka fahimci gaskiya, irin wannan zafin da riko da ƙaryar da suka sai ga sun dawo sun riƙe gaskiya ainihin fiye da haka. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Umar ba zai bi hanya shedan ya bi wannan hanyar ba. Kuma shi ma yana cikin mutanen da suka karɓi certificate ɗinsu na aljanna tun suna ainihin wato duniya. To nan daga nan sai Sayyidina Hamza ya musulunta. Bayan Sayyidina Hamza ya musulunta, waɗannan mutanen guda biyu dama jarumai ne. Da haka musulunta su sai ta ƙara fito da addinin musulunci, musulmi suka ƙara samun ƙarfin gwiwa. A nan ne kafirai suka yi taro suke cewa, to ai musuluncin nan mu ba mun ce mun ƙi musulunci ba ne, annabin muke so Allah ya canza. Dan me yasa ba za a ɗauki Abu Mas'ud ba bin Amr ko kuma a ɗauki Walid bin Mughira? Waɗannan mutanen guda biyu dattijai ne, da su Allah ya bawa musulunci da mun musulunta. Shine Allah yake cewa qalu la nuzila hadzal qur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Da haka waɗannan su ne dabaru da Quraysha suka yi ta yi, kuma Allah yana ƙarfafa musulunci ga manyan mutane masu faɗa da musulunci a da, kuma jarumai masu ƙarfin gwiwa sun zo sun musulunta. Da haka daga nan suka san musuluncin nan ya fara ƙarfi, ya fara girma, ya fara faɗi. To nan za mu tsaya tsakanin hijirar Habasha ta farko, tsakaninta da hijira ta biyu, abubuwan da suka faru. Za mu tsaya a wannan mako a wannan guri, sai idan Allah ya kai mako na gaba za mu ɗora inda muka tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi, wanda muke baku tarihi na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mai shirya wannan shiri Umar Sa'idu Tudun Wada, da ni mai gabatar da wannan shiri na kundin tarihi Muhammad Aminu Ibrahim Daura, da mai ɗaukar mana wannan shiri Malama Hassana, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أهوى ولا يهواني قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان.